Jihohin nan, kuma mun je ƙananan hukumomi sama da 400, kuma kowanne muka je jama'a sun karɓe mu, kuma sun tabbatar mana da cewar wannan jam'iyya za su yi cikin yarda Allah. A nan nake so in jawo hankalin al'umma cewar wannan tafiya tamu tafiya ce wacce muke ganin tana da nasara, kuma in Allah ya yarda zaɓen da za a yi ran 25 ga wata muna da kyakkyawan nasara. Kuma in Allah ya yarda, saɓanin yadda wasu ke zato cewar babu jam'iyyar da za ta ci zaɓe, in Allah ya yarda mu za mu ci zaɓen mu. Amma kamar yadda wannan mutane suke magana, INEC ma take cewa tana zaton babu wani wanda zai iya cin zaɓe shi kaɗai a wannan lokaci. To wannan ɗin ma mun gode wa Allah, saboda wannan wata dama ce da NNPP ta kawo a ƙasa, wanda wannan mutane da suka raina talakawa, suka raina al'umma, dole za su je su zauna a yi magana. Kuma nan ma muna tabbatar in Allah yarda mu ne za mu yi na ɗaya ta ɓangaren yawan al'umma, domin kowa ya san ƙuri'unmu a arewa maso yamma da ƙuri'unmu a arewa da ma ƙuri'unmu a nan kudu, musamman ganin 'yan takarar da muke da su ƙwarara da kuma 'yan arewa wanda suke mafiya yawansu, in Allah yarda jama'iyyar mu za su zaɓa. A nan nake jawo hankalin mutane, musamman waɗanda suke takara da manya-manyan kujeru, su daina faɗa abin da yake ba gaskiya ba. Ni na sani ban taɓa zama da wani ɗan takara da niyyar a janye a ban masa ba, kuma na yi mamaki da na ga wani ɗan takara yana magana da ni da wannan magana ba gaskiya ba ne. Kuma ya kamata duka shugabanni tabbatar da abin da za su faɗa na gaskiya ne. Ba mu yi magana da shi ba, ba mu yi magana da wani ɗan takara ba, ba kuma za mu yi magana da wani ɗan takara ba daga nan har lokacin zaɓe ranar 25 ga wata in Allah ya kai mu.